Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Ya'yan uwa, wannan addu'a mai girma ita ce addu'ar Annabi Yunus, wanda mutane da yawa sun santa suna karanta ta, amma ba su fahimci ma'anarta da kuma sababin samar da ita da kuma dalilin da galibi yake sa a karanta ta ba. Ita ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a ingantaccen hadisi cewa ba wani bawa da yake cikin wata damuwa ko wani ƙunci ko wani yanayi da ya shiga mara daɗi ko talauci ko zaman kaɗaici, ana son a yi aure ko kaza ko kaza, duk dai wani nau'i na ƙunci ko damuwa, ba wani bawa da yake cikin irin wannan yanayi da zai roƙi Allah da addu'ar Annabi Yunus face sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ba shi abin da yake nema. Shi yasa idan ka duba wannan addu'a ita ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Annabi Yunus a yanayin damuwar da ya shiga da ƙuncin da ya shiga, ba wani ƙunci da damuwa da za ka shiga ya kai wanda ya shiga. Amma Allah Maɗaukakin Sarki da ya karanta wannan addu'a sai Allah ya fitar da shi daga wannan damuwar. To kaga kenan kai damuwar da za ka shiga ma bata kai ta ba, domin Annabi Yunus ya shiga ƙunci da damuwa kala uku. Ƙunci duhu na farko shine duhun dare. Duhu na biyu shine duhun ƙasan teku. Teku ya nutse a cikin ruwa. Duhu na uku duhun cikin kifi, kuma wani ƙaton kifi ya haɗiye Annabi Yunus. Kuma amma da ya samu kansa a wannan yanayi, ka ga masifa uku kenan. Ga duhun dare, ga duhun ƙasar ruwa, ga duhun cikin kifi ya haɗiye ka. Idan kai ne ma sai dai kai kalmar shahada in ka samu dama. Domin ba za ka sa ran kai addu'ar ma Allah ya fito da kai ba, domin ka san cewa kawai za ka ƙaddara cewa ta haka ta riga ta ƙare, maganar kai addu'ar ma Allah ya fito da kai babu ita. A'a, sai dai ka roƙi Allah cikawa da imani. Amma saboda imani da yaƙini da jin cewa Allah zai yi in aka roƙe shi, shi Annabi Yunus ba kalmar shahada ya ba. A'a, shi abin da ice shine la ilaha illa anta, ba wani abin bauta bisa ga cancanta, ba wani wanda ya cancanta a bauta mar, ba wani wanda ake neman taimakonsa ko neman tsarinsa ko neman wata buƙata a gurinsa, ba wani wanda yake yi. Shine ma'anar la ilaha illa anta, ya ce sai dai kai kaɗai ya Allah. Subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah. Inni kuntu minaz zalimin, lallai ni ɗin na yadda ina cikin masu zalunci wanda suka zalunci kansu. Dama iya daga cikin nau'i na miƙa wuya ga Allah da yin nadama da miƙa cewa na yi kuskure shine in yadda cewa ni na zalunci kaina. Domin duk masifar da za ka samu kanka a ciki, wani laifi da kai ne ya janyo maka ita. Ma asabaka min hasanatin fa min Allah wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik. Shi yasa duk halin da ka shiga, to daga cikin nau'in da za ka yi na ladabi wajen roƙon Allah shine ka miƙa wuya, ka yi itirafi, ka miƙa wuya zuwa ga Ubangiji cewa ka yadda laifukanka ne suka jawo maka, ka zalunci kanka, Allah na tuba ka yafe mu. Shi yasa za ka ga babanka Annabi Adam da mahaifiyarka Hawwa'u, su ma da suka ci wannan bishiyar da Allah ya hana ta ci, da suka tashi yin istighfari sai suka ce rabbana zalamna anfusana. Ka gani ko? Ya Ubangiji lallai mun yadda mun zalunci kanmu. Wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Idan ba gafarta mana ba, wato ba kai mana rahama ba, to lalle za mu tashi a cikin tababbun mutane. Idan ka kalli wannan za ga akwai miƙa wuya cewa na zalunci kaina. Sun yadda cewa sun zalunci kansu. In ka duba Annabi Musa, lokacin da Annabi Musa i duka bisa kuskure aka mutu, sai ya ce me? Sai ya ce rabbi inni zalamtu nafsi faghfirli. Rabbi inni zalamtu nafsi, ya Ubangiji lallai ni ɗin nan na yadda na zalunci kaina, faghfirli, ka gafarta mun. Sai Allah ya ce faghfara lahu, kuma sai muka gafarta masa. To shi yasa wannan addu'a ta Annabi Yunus, duk wani yanayi da kai ga ko damuwa ko kunci, in ka lazimci karanta ta sari'an da gaggawa, za ga Allah madaukakin sarki ya numfasa maka a cikin wannan damuwar. Ita ce kuma ka fahimci ma'anar addu'ar lokacin da kake karantawa. Addu'a ta fi yin tasiri, an fi saurin karɓa. Shine la ilaha Ba wani wanda ya cancanta a bauta mar ko a nemi taimakonsa ko a nemi agajinsa in an shiga wani hali, wannan hali da nake ciki na talauci, wannan hali da nake ciki na rashin aure, wannan hali na neman kaza, na neman kaza, na neman kaza. La ilaha, ba wanda ya cancanta a bauta mar ko a nemi agajinsa ya fitar da mutum daga cikin irin wannan yanayi da nake ciki. Ka ringa hararo yanayin da kake ciki lokacin da kake cewa la ilaha, ba wanda ya cancanta in nemi ɗaukinsa illa anta, sai dai kai kaɗai ya Allah. Subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka, inni kuntu minaz zalimin, lalle na yadda ni din ina cikin waɗanda suka zalunci kansu. Allah Maɗaukakin sarki ya numfasa mana, ya mana rahama, ya gafarta mana, ya tausaya mana, ya amsa addu'o'inmu. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Marhaban, barka da zuwa. Yau dai gashi ka samu kanka a wannan babban channel da kake jin labari, mai suna Addini da Rayuwa Kano TV. Danna subscribing da alamar ƙararrawa, za ka samu shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.